Tana daga cikin surori da suka sauka karon farko, kuma wani dalili yasa aka sake saukar da su. Kenan in ka ɗauki wannan, bayan an ce mata makiya, tana iya samun sunan madaniya kenan, ko ba haka ba? Saboda sake saukar da ita da aka yi. To wannan dangane da ina ta sauka kenan. Adadin ayoyinta kuma ayoyi 7 gare ta ittifakan. Yanzu malam ya karanta mana su, ko ba haka ba? To sai dai akwai buƙatar matsayinka na musulmi ka san yaya aka yi. Yanzu ga karatun da malam ya yi, za ka isko su ayoyin ba za su cika 7 ba sai mun hada da basmala, ko ba haka ba? To ita kuma basmalan nan, bismillahir rahmanir rahim, tana da saɓani tsakanin malamai. Ittifaƙan dai malamai sun yi ittifaƙi cewa su basmala juz'i ce na sura na aya a cikin suratul Naml. Wannan duk malamai sun yarda da haka. To amma suna saɓani, shin ita bismillah nan aya ce a cikin sauran surorin Alkur'ani ko ba aya ba ce? Wasu suna ɗauka aya ce daga cikin sauran surorin Alkur'ani, musamman suratul Fatiha. Don haka in ka ɗauki wannan, yanzu yadda malam ya karanta, kana da tiryan-tiryan ayoyi 7 tun daga bismillah har wala dallin. Ina jin haka ne ko? Shi yasa to idan ka ɗauki wannan ra'ayi na basmala su aya ce cikin suratul Fatiha, wanda da ita zai baka aya su ayoyi 7. To su ma masu wannan fahimta sun kasu gida biyu wajen karantawa bismillah a cikin suratul Fatiha, musamman a cikin sallah. A salloli 5 da muke yi da yini, akwai waɗanda ake bayyana karatu, akwai waɗanda ake ɓoye karatu. To sai malaman suka tafi akan akwai masu ra'ayin tunda sun yadda bismillah aya ce cikin suratul Fatiha, don haka za a karanta ta ne daidai da sauran ayoyin suratul Fatiha in an zo a cikin sallah. Abinda nake nufi, idan sallah ana karanta ta bayyane ne, sai a karanta surorin ko ayoyin Fatiha bayyane, ciki har da bismillah. Ina jin kuna jin ana akwai masu haka, ko ba haka ba? Wannan fahimta ce da suke akai kuma tana da dalili. Sanin wannan yana da muhimmanci ga kowane musulmi, don wani lokaci shi zai sa sai ka ji kana kyamar wani saboda ya yi wani abu, kuma bisa ga dalili ya yi, kai ne baka sani ba. To kaga in ka samu mutum ya zo ya yi kabara harama zai fara karatun Fatiha a sallar magariba ko asuba, ba su ake bayyanawa ba, sai ka ji ya fara da bismillah bayyane, to yana da nashi fahimta. Don shi a wurin shi suratul Fatiha tana da aya 7, kuma basmala ɗaya ce daga cikin ayoyin, kaga dole ya fara da ita. To amma duk da waɗanda suka yadda bismillah aya ce daga cikin Fatiha, akwai masu ganin to ba za a yi mu'amala da bismillah daidai da sauran ayoyin Fatiha ba a wajen karatun sallah. Yaya za a yi? Suka ce in ka zo karatun sallar da an bayyane, sai ka asurta bismillah, sai ka yi ta cikin rai, ko ba haka ba, asirce, sannan sauran ayoyin ka bayyana su. So da yawa wasu da hakejin sun fara da alhamdulillahi rabbil alamin a sallar su ta bayyane, sai da suka yi bismillah a cikin zuciyarsu. Ina fata an lura da wannan. To amma duk da haka akwai masu fahimtar kuma bismillah ba aya bace a cikin kowace sura, in ba abin da mun ka ambata farko ba a cikin suratul Naml da ta zamo juz'in aya. Kowace sura bismillah wani abu ne da ake rarrabewa tsakanin wannan sura da shiga waccan. Suna cewa Annabi rahama alaihi salatu wasalam da haka yake gane wannan sura ta kare an shiga wata idan an fara da bismillah. Kenan yanzu matsayin bismillah ba aya bace a cikin kowace sura in ka cire suratul Namli. Shi ma wannan ra'ayi ne mai zaman kai ne kuma tare da dalili. To su kaga masu wannan fahimta Yanzu kana tunanin su karanta bismillahir rahmanir rahim in sun zo za su sallah da Fatiha? Kaga babu magana bismillah don ba aya bace a cikin Fatiha su a fahimtar su. To idan ka ɗauki wannan fahimta kuma yanzu, to yaya suratul Fatiha ittifakan da muka ce aya bakwai ce, ya za ta ba mu aya bakwai in an cire bismillah a ciki? Allah rama, ya za a yi haka? Tana iya bayarwa? To sai Allah rama ya faɗa mana ya za ta ba da aya bakwai, tunda da in mun cire bismillah za ta koma shidda. To amma Allah rama ya ce tana iya bayarwa, ko ba haka ba? To yaya za ta bayar da aya bakwai? Sai ka koma ga aya ta bakwai, sai ka raba ta biyu. Allah rama, raba mana ita biyu yadda za mu ji.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Sai ka aje, ya zama aya ta nawa kenan? Aya ta shidda. Sai ka tashi aya ta bakwai.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ina jin ai karatun ya hita, ko ba haka ba? To da wannan za ka mai da suratul Fatiha aya bakwai in ka cire bismillah. Allah ya sa mu dace. Ba wannan ne kawai hukuncin da ya kamata musulmi ya sani ba dangane da Fatiha, jama'a. Fatihan nan da muke da mu'amala da ita ta kud da kud a cikin kowane yini, a cikin sallolinmu biyar, ya kamata ka san tana da adadin ayoyi. In ka ɗauki tafsirin Alƙur'ani lil Ƙur'ani na Shehin Malami Abdulkarim Yunus Al-Khatib, ya kawo cewa wannan sura tana da adadin ayoyi ɗaya ɗaya harafi ɗaya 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 123 harafi. Ai mun san harafi. Harafi 123 ya ce take da ita wannan sura. To ya za ka gane muhimmancin sanin wannan adadin harafin suratul Fatiha? Sai ka ɗauko hadisin Sunan Tirmizi, hadisi mai lamba 2910. Abdullahi ɗan Mas'udu, sahabin manzon Allah alaihi salatu wasalam, Allah ya kare yarda da shi, shine sahabin hadisin. Yake cewa wata rana manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kai tsaye, yana so ya ba mu falalal Alƙur'ani da darajar Alƙur'ani da karanta shi da kuma yin aiki da shi. Sai manzon Allah alaihi salatu wasalam yake cewa man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasana. Duk wanda ya ɗauko littafin Allah a matsayin Alƙur'ani don ya karanta, ya sa littafin gaba yana karantawa, to ya sani duk harafin Ƙur'ani da ya karanta yana da lada. Kuma wata sunna ta Allah don rahama gare mu, wal hasanatu bi ashri amsalha. In Allah ya tashi baka lada, tunda shi abin ya ishe shi, ba wai abin ya yawa gare shi neman yake wa zai ba. In ya baka lada guda sai ya linka ta kuma 10. Shi yasa kullum muke cewa in zaka nema, nemi ga Allah, shi adda abin bayarwa. Yanzu kenan kowane harafi da wannan ibara yana da lada nawa? Yana da lada 10. Saboda girman abin kakkaga yayi yawa, sai manzo Allah ya ce la aqulu alif lam mim harf. Yace ba ina nufin ba in ka buɗa suratul Baqara kace alif lam mim, duk wannan karatu da kai harafi guda ne lada 10 za a baka. Yace ba shi nake nufi, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Sadda kace alif lam mim, ashe da wannan ma'ana alif na da lada 10, lamun yana da lada 10, mimun yana da lada 10. To yanzu in ka ɗauki wannan hadisi, in ka karanta suratul Fatiha mai harafi 123, yanzu kana da lada nawa kenan? Goma goma sau 123, kana da lada 1230. To komi kasalarka a ce ba ka nafila ko gari ga sallah ga yini, a cikin yini da dare ba ka nafila, sai ka yi sallah nawa? Sai ka yi sallah 5 ga yini. Komi kasalar musulmi, namiji ko mace.
Sai ka yi wannan. To sallah biyar ga yini namu, suratul Fatiha nawa muke karantawa a cikin dare da yini? Sura 17, don raka'a 17 muke yi a kowane yini. Asuba raka'a biyu, azhar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha'i huɗu, su za su baka raka'a 17. Kowane musulmi sai ya yi su duk kasala ta ko kamar ni yake. Ka san iyakar kasala kenan. To idan yanzu za ka karanta Fatiha sau 17 ga yini, kana da lada nawa? 1230, ba su mun ka ce ake samu ba? To ka buga su sau 17 zai baka lada 20,910. Don Allah haka yadda Allah ke kaunan mu. Ko fa baka nafila, kuma ba mu lissafa da surar da ake azawa ga kan Fatihar ba, don wani lokaci adadin surar da ake azawa kan Fatiha sun yi adadin ayoyin Fatiha. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Kawai abinda mun ka takaita gare shi, kai musulmi da hake sallah biyar a yini, a kowace sallah dole ne sai ka karanta Fatiha, kana da Fatiha 17 da kake karantawa cikin Alkur'ani ga yini. Fatihan nan kawai in ka tsaya gare ta ta baka adadin lada a yinin sallolinka guda biyar, adadin lada 20,910. Don Allah, ɗan uwa musulmi, akwai tsananin ƙaunar da Allah ke yi mana wanda ya fi haka? Babu. Duk da wannan sai ka yadda ka mutu ka zo ma Allah a ce ka yi wuta don Allah ya kamata? Eh, saboda idan mutum ya zo ma Allah da shirka fa, duk wannan lada ba ta da amfani. Allah ya raba mu da shirka jama'a. Allah ya tsare mu da shirka. Sai ka zo ma Allah mukhlisan, shi kadai ka yadda a matsayin abin bauta, shi kadai ka yadda a cikin tauhidin ka na rububiyya, shi ke ba da arziki, shi ke talautarwa, shi ke ba da mulki, shi ke hanawa, shi ke ba da lafiya, shi ke sa ciwo. Sai ka zo ma Allah da wannan tauhidi na rububiyya. In ka yadda akwai wani mai bai, yanzu an samu shirka ko ba a samu shirka ba? In ka yadda akwai mai kwacewa, an samu shirka ko ba a samu shirka ba a cikin tauhidin rububiyya? Allah ya tsare mu da haka. To wannan tauhidin ma yana da sauƙi fa, an yadda da shi, galibin mutane duk sun yadda, sai yan kadan. Wanda zai je ga wani ya bashi mulkin, ana samu ba a rasa ba, ko ba haka ba? Akan rasa. To amma inda matsala take, tauhidul uluhiyya wa tauhidul asma was sifat. Sai ka yadda yadda ka yadda shi ɗaya ka ba da lafiya, yadda ka yadda shi ɗaya ka ba da arziki, yadda ka yadda shi ɗaya ka amshewa, to sai ka yadda shi ɗaya ya cancanta a bauta mai. Duk abin da an nau'in ibada sai ka yadda shi ɗaya ya cancanta a yi mai shi. Bari in baka misali, yana daga cikin nau'in ibada menene? Addu'a, roƙo. Sai ka yadda ba wanda ya cancanci a roƙe shi, a roƙe shi sai Allah. Ba wanda ya cancanta a yi addu'a ya bayar sai Allah. A wannan ana samun matsala ko ba a samu? Ɗaya ne fa kawai wannan daga cikin nau'in ibada, addu'a. Sai ga isko musulmi ya je ga wani yana addu'a, yana roƙo na irin abin da ake roƙon Allah. Yanzu wannan ya gane? Wallahi bai gane ba. Kuma ba muna kore daraja duk mai daraja ba, mai daraja duk yana da daraja ta yi, amma babu wani mai daraja da ta kai shi a cikin musulunci har ana ganin daraja ta yi da zai buɗe ƙofa ya ce in matsala ta same ka roƙanni. Ko akwai shi? Wallahi mu ɗaya ne kawai mun ka naɗa musu wa'annan rawunan, amma su ba su yadda ba. Komai girman waliyantaka ta yi, ɗauki Shehu Ɗan Fodiyo. A ƙasa Hausa muna da waliyin da ya kai shi? Ba ni zato. To yanzu ana zuwa kabari ne roƙon buƙata ko babu wadda ake roƙo ga Allah ko ba a yi? To yanzu in kana karatun littafin Shehu Ɗan Fodiyo kana fara yin haka, kaga ashe mu ɗaya ne muka naɗa musu wa'annan rawuna, amma su ba su yadda ba. Allah ka sa mu gane wannan. To sai ka zo ma da Allah mukhlisan lahu dina, duk wannan ladar da garaɓarsa da muke faɗi sannan ake lissafa ma ita a cikin mizanin aikinka. In ka zo ma Allah kana mushriki, wallahi ba a samun wannan ladar. Shi yasa duk mutumin da ya kira ka ce wane yi ƙoƙari ka haɗa zuciyarka da Allah kawai wajen ibada a cikin tauhidi, wallahi yana son ka, yana ƙaunarka. Bai hakore ma darajar kowa ba.
Saboda wa isa ya kore daraja mai daraja akwai? Wallahi waliyan Allah kullum muna nanatawa suna da daraja. Wa athbitan lil awliya karama da muke cewa, ko ba haka ba? Tabbas ne. Allah ya samu dace. To yanzu wannan gabar kawai, don Allah falalar karanta Alkur'ani ta hito ko bata hito ba? To yanzu saboda rashin arziki, Allah ya kiyaye, sai musulmi ya zamna har ya kai yana tunanin wa yanzu kan shi kan shi ya san ya ta san mahaya kabari kenan, ko ba haka ba? Amma bai iya karanta Alkur'ani. Don Allah ya yi makai ne daidai. Muna da su ko ba mu da su? To kuma ka'idar musulunci fa, komi girmanka, yanzu an ji baka iya ba baya ko, to yanzu ka dawo ka shigo koyo, ka shiga cikin waɗanda na iya. Haka ne ko ba haka ba? Ka dawo cikin masu koyo. Amma sai ka isko mutum ya kai minzilin har ya gama aiki, har ƙasa ta ba amfani da shi. Ko ba a samun mutanen da ƙasa da yanzu ta ce ba ta son amfanin su, sun yi ritaya, ko ba haka ba? Mutum ya kai wannan munzili, ai kaga yanzu shi ma kai ne ya san yanzu kabari yake jira. To amma sai ka isko gasu ya samu dama, ya samu lokaci, ba ya da zuwa ofis, ba ya da kaza, amma bai iya karanta Alkur'ani. Abin tausayi, miskini, duk sanda ka zo center table ɗin halo ne, kullun sabbin jaridu ne, wai yana karanta kanun labarai kafin ya samu labarin da zai bi. Don Allah yanzu wannan akwai tausayi ko babu tausayi ciki? Akwai tausayi wallahi. Ka kalli wannan lada da ake samu, shi ba ta ko cikin tsari ne, kuma a lokacin da ya kamata ya koma ga Allah ya istighfari ya samu wannan lada, don Allah ya yafe mai kashashabar da aka yi a ofis, Allah ya yafe mai kashashabar da aka yi a kasuwa. Ai ko kasuwa ana ritaya ko ba a ritaya? Ana ritaya. Ballantana gona, ita kan ritaya zuwa gona ai kowa ya san ta garara. Dole ka kasa, ko ba ka yi ritaya ko ba ka yi ritaya ba, zo ka nemi tuba ga Allah ya yafe ma irin abin da ka kashe wurin noma da irin abin da ka yi, sai ka sa Ƙur'ani gaba ka yi tara irin wannan ladan. Yanzu don Allah in kana kallon ladan da muka lissafa ga Suratul Fatiha mai aya 7, yanzu faɗa man wanda ya ba Ƙur'ani awa guda yana tilawa, yanzu nawa za ka kama lada tai? Nawa? Adadi ne mai yawa. Don Allah musulmi namiji ko mace, wallahi babu asara a ce musulmi Allah tabaraka wa ta'ala ya samar da kai tun kana yaro har ka kai balaga, har ka kai tsufa, a ce ba ka iya karanta Qur'ani ba, ba ƙaramin matsala ba ce wallahi. To kuma wani abu da ya kamata ya shiga kwakwalenmu, ba fa dole ne sai kana iya karanta Alkur'ani tun daga Suratul Fatiha har zuwa Suratul Nasi ba sannan ake cewa kana karanta Qur'ani. Wannan kuma a ƙasar mu ta Hausa muna da wannan fahimta ko? Sai a ce wani bai sauka ba, in mutum bai sauka ba shikenan ba a lissafa shi cikin wayanda na san Qur'ani ko masu karanta Qur'ani. Ba haka abin yake ba a wurin Allah, ba haka yake ba. Har sahabbai akwai wayanda ba su sauka ba. Allah rama, ko babu su? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wayanda ba su sauka ba. Ba ana nihin dole sai ka sauka ka iya karanta Alkur'ani ga malami tun daga Suratul Fatiha har Suratul Nas ba. Babu wanda ya ce haka, babu nasin da ya dora mu musulmi haka. Ballantana a ce dole sai ka hardace duk wannan, babu wani dalili da ya ce haka. Amma dai shin kana iya karanta wani abu na Alkur'ani ko ba ka iyawa, wannan shi a dole dole, musamman Suratul Fatiha, don ita tana da wata darajar da ba a iya sallah sai da ita. To idan musulmi ya zama ya san haka, yanzu zai yi musulmi bai iya karanta Fatiha ba? To ana samun wanda bai iya karanta Fatiha ba cikin maza da mata ko ba a iya samu? Akwai matsala, yan uwa bayan Allah. Duk abin da za ka yi duniya, wallahi dole ka aje ya zan ka koyi Fatiha gaban malami, wannan dole ne. To sai ka samu wasu surori da za ka ɗora kai a matsayin in ka karanta Fatiha ko wasu ayoyi, don ba dole sai ka karanta sura ba bayan Fatiha. In musulmi ya zama yana da abin da ya iya karantawa na Alkur'ani kuma yana so ya bashi wata dama, to abin da ake so irin wannan dama, ka yi haƙuri ka ɗauko ƙur'aninka, surorin da ka iya sai ka sa su gaba. In ka kai ƙarshen su ka dawo ka maimaita, in ka kai ƙarshen su ka dawo ka maimaita.
Gwargwadon lokacin da hake so ka ba Allah na Alkur'ani, in ka yi haka, yadda alarama da zai zauna ya karanta Kur'ani daga Fatiha zuwa Nasu za a bashi ladan likulli harfin hasana wal hasanatu bi ashri amsalha, haka za a baka. Ina fata an gane wannan. Don haka surorin da ke iya tun kina budurwa, surorin da ka iya tun kana yaro, yanzu zuruf sun kai bakin su ka iya, ka tsaya ka dage ka riƙa maimaita su a matsayin ka ba Allah lokacinka saboda karanta Alkur'ani, sai ka samu wannan ladan. Ban sani ba, da yake lokacinmu, lokacin da ake bani sanarwar fara wannan tafsirin, an ce akwai wani bawan Allah da ya ɗauki nauyin sa tafsirin a kafar rediyon Gold City FM a duk rana irin ta Litinin kamar yau. Za a sa wannan karatu, ina jin ƙarfe 9:30 zuwa 10, kaga minti 30 kenan. To ina jin wannan zai kuma a maimaita ranar Laraba irin gobe, misalin ƙarfe 5:30 zuwa 6. To ban san tsarin karatun ba, ko za mu bi shi ne gwargwadon wannan lokacin don mu ba su shi kai tsaye ba tare da mun sa sun yi wani aiki ba. In haka ne, dole mu takaita shi a cikin minti 30. Wannan dai wata dama ce da wani bawan Allah ya saman makai ne, ko ba haka ba? Kullum na zo ga irin wannan gaba, nikan tuna kissar sahabban Annabi Rahama alaihi salatu wasalam, talakawa da suka yi gungu suka kai ƙara gurin manzo Allah alaihi salatu wasalam. Menene ƙara manzo Allah? Masu kuɗin gada an tare da mu, duk abin da muke yi na addini tare da su akai, amma duk sanda ka ce a kawo saboda Allah, sai su yi farar su bayan mu, ko komin lalaba babu komi. Manzo Allah, akwai tazara, don Allah a saman muna hanyar da za mu cin masu. Manzo Allah ya ba su zikiri, ya ce ku yi kaza, in ka yi likulli tasbihin daraja, likulli kaza daraja. Talaka nan suka ci haba, suka je suka yi ta yi don su cimma masu arziki. Masu arzikin suna jin ana yi ko ba su ji? Su ma sai sun ka kama. Ka san mai arzikin da Allah ya wa fahimta a cikin addini, wallahi ya yi sa'a. Da suka ji sun yi haka, sai talaka na sake dawa, manzo Allah, duk abin da muka yi suna yi. Manzo Allah ce, kai, ku ta ku yi haƙuri, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ai falalar Allah ke ganin dama ya zabi wani ya ba da ita. In wani ya tsere ma, wallahi ba yadda za ka yi ka cin mai. Yanzu karatun nan da muke yi a cikin masallacin nan, mun kai mu 1000. To yanzu wanda ya cire kuɗi ne ya sa karatun nan a kafa, mutum dubu nawa za su saurare shi? Kuma adadin ladar da zai samu kenan adadin wa'anda na saurara. A cikin Allah ya ma arziki, ya baka hanyar shiga aljanna kai tsaye ko bai baka ba? To tunda kwamitin bai ce komai ba, ina ganin nan ya kamata mu aje karatun a cikin minti 30, sai abin da kwamiti ya ce nan gaba. Bayanin da mun kai daidai, Allah ya ba mu lada, wanda kuskure ya shigo ciki, Allah ka yafe mana. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.